Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ICPC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da tsohon hadiminsa da kuma wasu kamfani kan tuhume-tuhume 11. Da wanda ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Hukumar ICPC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da wasu shida kan tuhume-tuhume 11 da suka shafi zargin cin hanci da safaran kuɗi da sauran laifuka. An shigar da karan ne gaban mai shari'a Hauwa'u Buhari ta babban kotun tarayya da ke Kaduna. A cikin karan da aka yi wa kwaskwarima, ICPC ta ambaci El Rufa'i a matsayin wadda ake tuhuma na farko, kamar yadda rahoton Tribune ya nuna. Sauran waɗanda ake tuhumar sun haɗa da tsohon babban mai ba gwamna shawara na musamman Jimmy Adebisi Lawal da kamfanoni shida: Singularity Network Security Limited, Solar Life Nigeria Limited, Knowledge Investment Nigeria Limited, Indacycular Nigeria Limited, Noble Cost Resource Limited. Hakan kuma an ambaci Bashir El Rufa'i, babban dan uwan tsohon gwamnan, na ɗaya daga cikin tuhume-tuhume, amma hukumar ta ce tana neman sa ruwa a jallo. ICPC ta zargi El Rufa'i da amincewa da bayar da kwangilar samar da tsarawa da girka na'urar CCTV a birnin Kaduna a lokacin da yake gwamna. Hukumar ta ce an bayar da kwangilar ne kan kuɗi da ya kai naira biliyan 8.68 ga kamfanin Singularity Network Security Limited. A cewar ICPC, kamfanin bashi da isasshen kwararre da cancantar gudanar da aikin, kuma matakin ya sabawa dokokin saye da sayarwa na gwamnati. Kuma ta kuma yi zargin cewa an riga an tura kuɗaɗen da aka samu daga wannan aiki zuwa ga wasu kamfanoni da mutane daban-daban. ICPC ta ce zarge-zargen sun sabawa tanadin dokar haramta safara da wanke kuɗaɗen haram, kamar yadda jaridan Punch ta rawaito. Lokacin da aka karanta tuhume-tuhumen a gaban kotu, El Rufa'i da Jimmy Lawal sun musanta aikata laifukan da ake zargin su. Bayan karanta tuhume-tuhumen, kotu ta ɗage ci gaba da saurari karan zuwa ranar 1 ga watan Yuli na 2026 domin yanke hukunci kan buƙatar beli da waɗanda ake tuhuma suka shigar. ICPC ta bayyana cewa za a ci gaba da gabatar da hujjoji akan zarge-zargen da ta shigar gaban kotu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.